A sanarwar da suka bayar a jiya da daddare, hukumomin ƙasar ta Mali sun ce 'yan ta'adda sun kai hare-hare a garuruwan Dalasagu da Dianweli da Dage Sagu na yankin Bankas a tsakiyar ƙasar, inda suka kashe mutane akalla 132. Hukumomin sun ɗora alhakin waɗannan kashe-kashe a wuyan ƙungiyar Katiba de la Masina ta Amadu Kunfa. Sai dai wani ɗan siyasa ɗan asalin yankin na Bankas, Num Togo, ya bayyana wa sashen Faransanci na Muryar Amurka cewa yawan waɗanda aka kashe a waɗannan jerin hare-hare ya fi haka.
Le vendredi, j'ai été informé vers 16h-17h de l'attaque des terroristes sur mon village.
Ya ce a ranar Juma'a a wajejen ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma aka sanar da ni cewa an kai hari a ƙauyenmu Gyalasagu, inda 'yan ta'adda suka shiga kasuwa suka kwashi ganima kafin su cinna wuta, sannan suka bi gida-gida suka tattara matasa suka fice da su bayan gari kafin su bindige su. A cewarsa, a jiya Litinin an wuni ana kwashe gawawwaki, inda a wannan gari aka tattara gawa sama da 80, kuma akwai waɗanda ake ci gaba da neman gawawwakinsu.
À Diabali, nous avons aussi trouvé 52 corps.
A Diabali, kilomita kaɗan da Dialasagu, an tarar da gawawwaki 52, sannan a wani ƙauyen da ke kusa da nan an samu gawawwaki 46. Wato dai a jimilce ana iya cewa gawawwaki 180 zuwa 190 ne aka gano, kuma ana ci gaba da jana'iza, ana ci gaba da neman gawawwaki.
La stratégie, c'est de faire en sorte de créer la terreur pour que les gens n'arrivent pas à cultiver cette année parce que.
Ya kara da cewa wannan wata dabara ce da 'yan ta'adda ke amfani da ita don tsoratar da jama'a su ƙaurace wa gonaki, domin ƙauyen Dalasagu ana ɗaukansa a matsayin rumbun cimakar wannan yanki. Kashi 80 daga cikin 100 na 'yan Mali mutane ne da suka dogara da noman damana, saboda haka waɗannan hare-hare wani yunƙuri ne na haddasa ƙarancin abinci a ƙasar.
Pour créer donc des paniques un peu partout.
Ƙasar Mali, wacce ta ba da sanarwar ficewa daga ƙungiyar G5 Sahel a watan Afrilun da ya gabata, a ɗaya gefe ta raba gari da rundunar Barkhane saboda zargin sojojin na Faransa da gaza murkushe matsalolin ta'addancin da ake fama da su a yankin Sahel, kafin ta juya harkokinta wajen ƙasar Rasha da nufin neman mafita. Sai dai da alama har yanzu tsugunne.